إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A yanzu muna cikin Suratul Baqara. Za mu tashi yau da izinin Allah aya ta 185, faɗa Allah subhanahu wataala: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah subhanahu wataala ke cewa: iza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka, anni, game da ni, fa inni qarib, ka ce musu ina kusa. Ujibu da'awatad da'i zada'an, ina karɓa addu'an duk wani mai addu'a idan ya kira ni. Falyastajibu li, su nemi in ansa musu, wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, ko da Allah subhanahu wata'ala ya aza su bisa tafarki na ƙwarai. Wa iza sa'alaka ibadi, wannan aya daga cikin asbabun nuzul ɗinta, sahabbai sun kasance suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam game da Allah. Hadisi ya tabbata, hadisin Muawiya, wani bawan Allah ya zo tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah, ya ce ya annaban Allah, rabbuna aqribun hu fanajihi, shin Ubangijinmu kusa yake mu haɗu da shi mu roƙe shi, an ba'idun fanunadihi, ko kuma nesa yake mu kira shi mu ɗaga murya? Sai wannan sura, wannan aya ta sauka. Kenan wannan bawan Allah yana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Ubangiji kusa yake ko nesa yake sai mu ɗaga murya wurin addu'a da shi, wurin za mu kiran shi? Sai Allah ya saukar da wannan aya: wai za su alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qaribun, a gaya musu cewa ni lalle kusa nake. Allah subhanahu wataala kusa yake, yana jin kiran duk wanda ya kira shi. Allah subhanahu wataala yana tare da mu da ilimin shi, yana sama amma yana kusa da mu da ilimin shi. Duk abin da ya faru, duk abin da ka ba sai ka daga murya ba in zaka kira Ubangiji. Allah subhanahu wataala yana cewa wa nahnu aqrabu ilaihim min hablil warid. Nahnu aqrabu ilaihim, su sani cewa mu ɗin nan muna kusa, mai komai kusa game da jijiyar wuyanka. Allah subhanahu wataala yana kusa da kai, ba sai ka daga murya in zaka kira Allah ba. Allah ke cewa ujibu da'watid da'i idza da'an, ina karɓa addu'an mai addu'a idan ya tashi kira. Idan bawa ya tashi kiran Ubangiji shi, to Allah subhanahu wataala na kusa, ba sai ya daga murya ba. Wani hadisin ya tabbata, sahabbai sun kasance idan suka yi balaguro, in suka haɗu da tudu, za su ɗaga tudu sai su ce subhanallah. In za su sauka, Sai su alhamdulillah. Kenan su daga in wurin hawa ne, wurin su'ud sai su faɗi, sai su daga murya, wurin sabka kuma sai su daga murya. Sai annabin Allah ya ce, ubangijin nan naku ba a san mu ba ne ba, ba kurma ba ne ba, sannan kun ba nesa yake ba, ba sai kun daga murya ba, yana kusa da ku, gab da ku yake. Kenan ba sai ka daga murya ba za ka kira Ubangiji. Mun fahimta? Wannan aya tana nuna mana cewa idan za ka addu'a, idan za ka tasbihi, idan za ka zikiri, ba sai ka ɗaga murya ba. Ubangiji yana tare da kai, tunda ya ce yana kusa da kai fiye da yadda zuciya wuya take kusa da kai. Mun gane aqrab, annabi sallallahu subhanahu wa ta'ala aqrab kenan ala wazn af'al, cewa kusa yake gab da kai, ba sai ka ɗaga murya in za ka kira Allah ba, ba sai ka ɗaga murya ba in za ka addu'a ba. Wannan aya kuma ta zo tsakanin ayoyin azumi. Ma'ana mai tambaya zai ga cewa wannan aya ta addu'a ba ta da alaƙa da ayoyin da muka karanto wanda ke da alaƙa da azumi. Mun fahimta? Lalle tana da alaƙa. Alaƙa ta cewa alaƙan mai azumi da addu'a, cewa Allah subhanahu wata'ala yana karɓa addu'an mai azumi, kamar da hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana karɓa addu'o'in wasu bayin mutane daga cikin su wasa'im hatta yufṭir. Allah na karɓar addu'an mai azumi har sai ya buɗe baki. Kenan tun lokacin da alfijir ya bullo ka tashi da azumi, to wannan lokacin Allah na karɓa addu'a ka har sai lokacin da ka sha ruwa. Wannan kuma ya nuna mana cewa wani hadisin daban ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana karɓa addu'an mai azumi musamman idan ya zo wurin buɗe baki. Kaga wannan da ya nuna cewa wannan aya mai alaƙa da addu'a tana da alaƙa da ayoyin azumi. Wani hadisin ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan watan Ramadan ya kama, ana kama duk wani mugu, duk wani shedani mugu kangarari, ana kama shi ana daurewa. Duk wata ƙofa ta sharri ana liƙe ta, duk wata ƙofa ta alkhairi ana buɗa ta. To wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da haka ku dage ku riƙa addu'a, an buɗe ƙofofin alkhairi, babu wanda Allah subhanahu wataala ke yawan karɓa addu'ar shi a wannan lokacin kamar mai azumi kafin ya buɗe baki. Yana wannan ya nuna cewa addu'a a lokacin da mutum ke azumi addu'a ce karɓaɓɓa, kamar yadda Annabi yake cewa wasa'im hatta yafdir, mai azumi har sai ya buɗe baki. To mu sani ƴan uwa musulmi, addu'a abu ce mai mahimmanci cikin ibada. Bal hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'a hiyal ibada, addu'a ita ce ibada. Ma'ana daga cikin manya-manyan ibada da Allah ya fi so ga bawa shine addu'a. Idan bawa na roƙon Allah, yana roƙon Ubangiji, shi ya nuna cewa shi makaskanci ne, yana buƙata zuwa ga Ubangiji. Allah yana hushi da bawan da bai ɗaga hannu ya roƙi Ubangijin shi. Saboda me? Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa bawan da ke Annabi ya nuna mana cewa bawan da ke yawan roƙon Ubangiji shi ya nuna cewa yana da wani Ubangiji wanda zai sauke mishi nauyin shi, yana da wani Ubangiji wanda duk buƙatun da yake da su ba wanda zai biya mai su sai Ubangiji. Ya tabbatar da tauhidin rububiyya. Sannan Allah subhanahu wataala ya nuna siffar wanda ba ya roƙon Ubangijin shi fasiki ne. Allah ya sa mai suna fasiki ne. Duk wanda ba ya roƙon Allah, ba ya zikirin Allah, ba ya ambatan Allah, ba ya daga hannu ya ɗauki roƙi Ubangiji shi, Allah ya sa mai suna cewa fasiki ne. To kaga wannan siffa ta fasikanci ita kaɗai aka aje ka da ita, ta cewa ba ka roƙon Ubangijinka aka ce ma fasiki, to ba ƙarama asara bace gabawa. Da haka ibada, addu'a, wani hari wata ruwa take cewa addu'a mukhul ibada, mukhul ibada, addu'a mukhul ibada. Wannan kenan ya nuna cewa addu'a tana da matsayi ga bawa ya roƙi Ubangiji shi. Allah subhanahu wataala, hadisi ya tabbata cewa Allah subhanahu wataala yana jin nauyin ya ga bawa ya ɗaga hannun shi ya roƙi Ubangiji shi bai karɓa mai ba. Kaga Ubangiji da kanshi yake jin nauyin bawa ya ɗaga hannu ya roƙe shi bai karɓa mai ba. Wannan ya nuna cewa duk wannan falalolin falala ce ga wanda ke yin ibada, yake yin addu'a, musamman idan ya zanto kana da azumi. Duk lokacin da kake azumi har ka sha ruwa, duk lokacin da ka ɗaga hannu ka roƙi Ubangijinka, Allah zai karɓa maka. Bawa yana bujuro da buƙatun shi ga Ubangiji shi kaɗai, Ba wanda ake bujiro ma bukatu in ba Ubangiji ba, in ba Allah ba. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Ibn Abdullah ibn Abbas: wa iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah. In za ka roƙo, ka roƙi kowa sai Allah. Idan za ka neman taimako a taimaka maka, ka nemi taimakon kowa sai Allah. Wannan wasiya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Ibn Abbas. Idan kaɗan daga cikin falala addu'a, musamman idan mutum na azumi, mutum ya duk lokacin da ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, to Allah zai karɓa mishi addu'a shi. Sai Allah ce:
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum. An halatta muku cewa ku kusanci iyalinku a cikin daren watan Ramadan, cikin dareren da ke cikin watan Ramadan ya halatta ku kusanci iyalinku. Faman hunna libasun lakum, su ɗinnan sutura ne gare ku, garkuwa ne gare ku, sutura ne, al'aura ne gare ku. Wa antum libasun lahunna, kuma sutura ne gare su. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah ya san cewa kuna yaudara kanku, kun ƙwari kanku. Takhtanuna anfusakum fataba alaikum, sai Allah ya mayar muku da cewa ya halitta ku yi. Wa afa ankum, sai ya fi mu. Wannan aya, hadisi ya tabbata, wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce mishi Qais bin Samra bin Sarma da Sadiq. Qais bin Sarma ya kasance zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi gona, ya tafi da azumi, an tashi da azumi. Kamar yadda muka sani, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, harko harkon shar'antar da azumi, idan ka ɗauki azumi tun daga alfijir kai sahur, to zuwa rana ta faɗi lokacin za ka yi buɗe baki. Idan baka ci komi ba daidai rana faɗuwan nan, sai ka kwanta kai kwana, to bai halitta gare ka ba cikin dare ko kuma bayan kwanan ka tashi ka ci abinci, bai halitta ba. Dole ka zarce da wannan azumin na gobe kuma. Mun fahimta? Kuma bai halitta ka kusanci iyali ba, bai halitta ka yi duk komai ba abin da ke sa azumi ya kare, in dai baka yi buɗe baki ba har sai da marece da magariba, sai baka samu ka ci komi ba, baka samu ka yi komi ba, sai ka kwanta ka huta. Daga nan in kwana ya ɗauke ka, in ka halka cikin dare ƙarfe 9 ko ƙarfe 10, to baka cin komi, dole ka ci gaba da azumi. Mun fahimta? To shi wannan Qais ya kasance ya ɗauki azumi, ya yi sahur, sai ya tafi gona. Da ya tafi gona sai kama aiki gona, ya gashi. Da ya dawo gab da magariba, ya zo ya yi buɗe baki, sai ya zo ya tambaya gidan shi, akwai abin da za a yi ci? Sai matar shi ta ce babu komi, sai dai bar in hita makwabta in nemo maka. Yana nan zaune, wanda ya tafi da sahe har mareci yana aiki ya gaji, kafin matar ta dawo kwana ya ɗauke shi. Ko da ta dawo ga abinci ta samu, amma kuma babu ikon ta tada shi ta ce ya tashi ya ci abinci, saboda inda kai kwana shi kenan. Mun fahimta? Sannan wayewa gari, kwana ɗauke shi, ko da wayewa gari ta yi, dole ya tashi ta gona, kuma dole ya ci gaba da azumi. Ko da ya tashi yini guda da kwana guda bai ci komi ba, ya hito za ta gona, bisa hanya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da shi. Annabi ya gan shi ga yanan ya galabaita, kuma gona za ya yi aiki, ga yanan jikin shi ya nuna cewa galabaitacce ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ya same ka kuma za ka taya gona a wannan halin? Sai ya zano ma Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ya faru. Yana nan yana ba Annabi labari, sai ga Umar dan Khattab. Umar dan Khattab shi kuma ya zo Shi ma da matsalar shi daban ta faru, cewa shi kuma ya yi buɗe baki, bayan cin ya buɗe baki sai ya kwanta cikin dare, kuma sai ya holka, sai ya kusanci baiwar shi daga cikin bayi. To kaga ya sabo, sai zo ya samu annabin Allah yana tambayar shi fatawa, shi kuma ga abin da ya faru, dukkan su kowane ne da matsala. Allah subhanahu wataala a wannan lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, sai ga wannan aya ta sauka kwatsam: uhilla lakum lailatas siyam rafas ila nisaikum, lalle an halitta muku iyalinku kusanci iyalinku da dare. Rafas, kalmar rafas tana ɗaukar kalmar jima'i kenan, wanda da haramun ne ba halitta muku ba ku yi wannan, to yanzu uhilla, an halitta muku ku yi wannan. Kunna libasun lakum, ku sutura ne, su sutura ne gare ku, wa antum libasun lahunna, ku ma sutura ne gare su. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah ya san cewa kuna yaudara kanku, kamar yadda Umar dan Khattab ya aikata. Ya aikata wannan abu amma bai yi magana ba, ya shiru. Sai da ya ji wannan bawan Allah na zano matsalar shi, shi ma sai ya faɗa cewa shi ma akwai matsalar da ke tare da shi, ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan me yasa da ka abun ya faru da gare ka baka kira ka nemi fatawa ba? Mun fahimta, shine alim Allah, Allah ya san cewa, Allah ya san da abin da kuka aikata. Takhtanuna anfusakum, kuna yaudar kanku, kuna ɓoyewa. Allah ya san wannan. Allah ke cewa fataba alaikum. Kalmar taba alaikum, yawancin masu tafsiri sun fassara cewa sai aka maida ku, da haramun ne sai aka maida ku aka ce ku yi, ba aka yafe muku ba. Mun fahimta? So da za ka ga wani ya fassara cewa aka yafe muku. A'a, fataba alaikum, sai Allah ya maida ku matsayin da da haramun ne sai aka halitta muku. Wa afa ankum, to sai aka yafe muku abin da kuka yi. Wa afa ankum, sai aka yafe muku. Fal'ana bashiruhunna, yanzu ku je ku kusance su. Wabtagu ma kataba Allahu lakum, ku je ku nemi abin da Allah subhanahu wataala ya arzuta ku da shi na neman 'ya'ya da sauransu. Wa kulu washrabu, ku ci, washrabu, ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har sai zare fari ya bayyana tsakanin zare baki. Wannan fakara lokacin da ta sauka, akwai sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce mishi Adi bin Hatim. Sahabi ne Adi bin Hatim, ya kasance in za ya sahur sai ya nemo zare hori da zare baki sai aje gaban shi, zai ta ci abinci sai ya ga wannan zaren ya bayyana, ga baki ga hori. Kaga in aka ce haka ai sai sahiya ta waye. Ya ne za kai ka gane zare hori tare da zare baki? To shi haka yake yi. Sai ya ji labarin, sai Annabi sallallahu alaihi sai ya ji wannan aya ta sauka cewa shi aiki da wannan aya, ku ta ci ku ta sha har sai zare hori ya bayyana da zare baki. Sai tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka, sai Annabi ba shi ansa cewa a'a, ba ana nufin zare wannan da ka sani ba, ana nufin alfijir, alfijir sadiq wal kadhib. Akwai alfijir guda biyu ne, kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi ke cewa alfajir fajrani, alfijir guda biyu ne. Akwai alfijir sadiq na gaskiya, shine da an gan shi to lokacin sallah yayi. Akwai kadhib wanda na ƙarya ne, shine farkon alfijir da ke fara bullowa. Alfijir na farko lokacin da ake kiran sallah na farko. To lokacin alfijir za mu ganin cewa kala biyu ne, kowane ne daban-daban ne. Wannan tsaye yake, wannan kuma da faɗi yake. Kenan kaga akwai bambanci. Mun fahimta? To wannan mai faɗi wanda gabas za a ganin gabas haske ya mamaye gabas kuma mai faɗi, to wannan lokacin ne alfijir na gaskiya ya bayyana. To lokacin da za ka azumi, ka dage kai ta cin abinci har sai lokacin da ka ga wannan alfijir mai haske sosai, sai in ya bayyana sannan ka aje abincin da za ka ci na sahur. To Allah subhanahu wataala ke cewa ku ta ci ku ta sha har sai lokacin da wannan ya bayyana. To wannan ya nuna mana cewa halaccin yin sahur, mahimmancin yin sahur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Ku riƙa yin sahur saboda yin sahur akwai albarka gare shi. Ku riƙa yin sahur saboda akwai albarka cikin sahur. Kada ka ce ka ci abinci sosai da dare, yanzu ba sai ka ci abinci ba. A ka tashi ko ruwa ne ka sha, kana daga cikin wanda suka samu wannan albarka ta sahur. Mun fahimta? Idan zana azumi halal ne, kuma sannan abu ne mai albarka cin abincin nan da zani in ci abinci lokacin da alfijir ya bullo. To cin abincin na Allah na sa mishi albarka. Mun fahimta? Sannan kuma yin sahur din Yana nuna cewa ka yi biyayya ga Allah subhanahu wataala, tun daga ya Allah ce ku ci ku sha, ku ci ku sha, umarni ne aka maka, ku ci ku sha har sai lokacin da alfijir na ƙarya da na gaskiya bayyana, ga na gaskiya ƙarara, to sai ka tsaya. Mun fahimta? Sannan kuma ana son idan mutum za ya sahur ya yi shi ƙarshen lokaci, ana son ya yi shi ƙarshen lokaci, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata, hadisin Anas, an tambaye shi yaya ne kwatankwacin sahur da ta da sallah, sai ce kwatankwacin mutum ya karanta aya 50, kwatankwacin mutum ya karanta aya 50. Kenan kaga daga karanta aya 50, idan ya zanto mai saurin karatu ne ko wanda ba da sauri, ka karanta aya 50 sannan a tada sallah, ka kenan gab da a tada sallah zaka tsayawa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi sahur albarkashi abin da aka hiso ka yi shi ƙarshen lokaci, shi kuma buɗe baki ana son shi ka yi shi lokacin da farkon lokaci, da an ce rana ta faɗi, ƙwariyar rana, ƙoƙon rana ya ɓace maka, kawai ka sha ruwa, ba sai ladan ya kira sallah ba. Mun fahimta? Haka aka fi so ga mai buɗe baki. Sannan wurin sahur, abinda aka hiso ya yi sahur ƙarshe ƙarshen lokaci, yadda da ya gama sahur kawai ya tai masallaci. Allah subhanahu wataala ke cewa fa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyam ila al-layl. To daga nan ku ta cin abinci har sai wannan alfajir ya bayyana, to daga nan sai ku cika, ku kammala azumin ku har zuwa dare. Wala tubashiruhunna wa antum aqifuna fil masajid, kada ku kusanci iyalanku ko ku sumbace su ko ku taba su sai idan ku kasance kuna itikafi, har sai in kun hito. Bai halitta ba, haramun ne mutum ya zo yana itikafi macen shi zo gaisa da ita. Wala tubashiru, mubashara nan wurin a harshen Larabci idan aka ce mubashara, sumbata ko kuma runguma. Mun fahimta? To za mu ganin cewa idan macenka ta kawo maka ziyara a itikafi, abin da ke tsakaninka da ita gaisuwa. Wannan shine abin da shari'a ta bayyana. Allah ya ce wala tubashiruhunna, kada ku kusance su, wa antum akifuna fil masajidi, kuna cikin itikafi. Mun gane? Tilka hududullah, Allah ke cewa wannan dokokin Allah ne, fala taqrabuha, kada ku kusance su. Kaga nan Allah abubuwa ne ya zano, ya zano, sai ce kada ku kusance su. Mun fahimta? Za mu ganin cewa nan wurin dokokin Allah ne, kamar yadda muka sani dokokin Allah umarni ne, akwai umarni akwai hani. Idan ya zanto umarni, to za a cewa kada ku ƙetare wannan umarnin, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke tilka hududullahi fala ta'taduha. Da Allah ya zano hukunce hukuncen mata, ku ba su sadakin su, ku kiyaye, ku ba su haƙƙin su, sai Allah ya ce wannan dokokin Allah ne, tilka hududullahi fala ta'taduha, kada ku tozartar da wannan dokokin. Nan kuma umarni na nan hani ne, kada ku kusanci iyalinku, kada ku kai ku yi kaza, sai Allah ya ce fala taqrabuha, kada ku kusanci abin. To can wurin umarni, duk inda umarni yake to ana son ka yi shi kaka tsallake. Duk inda hani yake za ga an ce kada ma ka kusanci wurin. Wala taqrabu zina, Allah ke cewa kada ku kusanci zina. Kaga kada ku aikata a kan ma ka kusanci can wajen. Aka nan wurin wannan dokokin ka kai kaza a kan ma ka kusanci can. Mun fahimta? Tilka hududullah fala taqrabuha, kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Da wannan haka ne Allah subhanahu wataala ke yi ma ke bayani kan ayoyi zuwa ga mutane, la'allahum yattaqun, ko da sun ji tsoron Allah. To wannan ayoyi da muka faɗa, kaga can Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nan kuma aka ce idan aka zano muka wannan abun, Allah yana bayani ga ayoyin shi dan ku kiyaye su ko da kun ji tsoron Allah. Ashe can azumi na koya mana tsoron Allah, nan kuma kiyaye dokokin Allah suna nuna mana tsoron Allah. Ba mai kiyaye dokokin Allah sai mai tsoron Allah. Mun fahimta? Haka azumi abinda aka umarce ka kai azumi ya koya mana tsoron Allah. Nan kuma ka kiyaye dokokin Allah dan mu gano cewa kai mai tsoron Allah ne. Ba mai kiyaye dokokin Allah sai mai tsoron Allah. Wannan aya daga cikin fiqhun da za mu karuwa ciki, na farko, Allah ya halatta mana, ya kawo mana sauƙi saɓanin lokacin da. Da idan kai buɗe baki, to shikenan da cikin dare bai halitta gare ka ba ka tashi Ka sha ruwa ko ka ci abinci ko ka yi wani abu mai kama da haka. Allah ya zo kawo mana sauƙi. Mun fahimta? Ashe harkon shari'a ka iya karanta wani hadisi wanda ke da alaka da wannan, wannan harkon shari'a ne, farkon da aka shar'anta da azumi ne. Mun fahimta? Daga baya kuma aya ta sauka ta goge wannan. Sannan abu na biyu, cewa Allah subhanahu wataala ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ku ɗin nan sitira ne gare su, ɗin nan sitira ne gare ku, kuma sitira ne gare su. Wannan ya nuna cewa iyalinka sirrinka ne, iyalinka sirrinka ne. Bai halitta ba kai ka ita ma sirrin kance kai. Ma'ana bai halitta ba abin da ya zanto sirrinka ne, macen iyalinka ta je tana faɗi a wani wuri cewa ga abin da wane, ga abin da wane yi. Nan ba ana nufin ga azumi ba kaɗai, ba ana nufin cewa ba abin da ke faruwa cikin dare ba kaɗai, a'a, an ce su ɗin nan sutura ku ce. To duk wani sirri namiji ya zama dole gare ki ki kiyaye shi. Mun fahimta? Haramun ne ki fidda sirrin mijinki tsakaninki da ke da mijinki. Ba dole ba ne sai abin da ke faruwa da dare, a'a, sirri ne wannan na dukiyan mai gida, na kayan mai gida, na magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam matan shi ya tara ya yi sirri da su, amma suka je suka faɗa ma wani. Allah ke cewa iz asarra nabiyyu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sirri tare da iyalin shi, me ya faru? Sai wata ta je ta faɗa ma wata. Sai Allah subhanahu wa ta'ala daga sararin samaniya ya fassala, ya tarwatsa, ya tonar da asirin wannan baiwa Allah da ta faɗi abin da aka faɗa. Abin da ta ji Annabi na ba ta labari, ca ta yi man an baka haza, wa baka wannan labarin? Qala nabba'ani Allahu al-alim al-khabir. Allah wanda ke sama, shi wanda alimu ne, sananne ne, khabir wanda kuma zai ba ku labarin duk abin da kuka aikata. Ashe baiwa Allah, duk abin da kika sani na sirrin mai gidanki kika faɗa, Allah zai baki labari ranar alkiyama. Kin tona asirin mijinki, saboda na an ce kunna libasun lakum. To kai ma haka aka san haka. Duk wani sirrin mace haramun ne ka je ka faɗa ma wani. Sirri ba dole ba ne ba sai na gangan jikinta, a sirri ko da na magana ne, magana sirri ne. Mun gane? Allah ce ku sutura ne, su ma sutura ne. Mun fahimta? Sannan nan wurin kuma za mu ganin cewa fassara alqur'ani dole ne ka koma ga malamai. Fassara alqur'ani dole ka koma ga malamai. Diba Adi bin Hatim, sahabi ne mai kuma balarabe, yana jin larabci, kuma ɗalibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ga ya aya abin da ya fahimce ta daban, abin da yake aikatawa daban, abin da aya take nihi daban. Balarabe ne kuma Qur'an da larabci, sahabi ne, ɗalibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma me ya faru? Ga yana fassara aya da tunanin shi. Sai ga da ya je da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labari, sai ya mai bayanin dalla dalla, sai ya gano ashe can wurin kan kuskure yake. Mun fahimta? Kaga sahabi ne kuma balarabe, kuma alqur'ani da larabci, amma ga alqur'ani baka fassara shi da larabcinka, dole ka je ka koyi yadda malamai suka fassara. Kuma fassara alqur'ani dole ne ka ɗauko ta da fassara ta salafus salih. Mun fahimta? Dole ka nemo fassara yaya sahabbai suka ji fassara shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi yasa kowane lokaci muke kawo hadisi wanda ke fassara aya, saboda alqur'ani hadisi ke fassara alqur'ani. Dole ka nemo fassara alqur'ani sahabbai da aka sabkar da ayoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam gabakin shi aka ji. Dole ne, ma'ana sahabbai su suna zuwa su nemi fassara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dole ka nemi fassara inda sahabbai suka ji wuta. Daga nan sahabbai tabi'ai suka koya musu, haka zuwa tabi'i tabi'ina har zuwa ga malamanmu, Allah saka musu da alkhairi. To kenan wannan ya nuna cewa ba na zuwa da na iya larabci in fassara alqur'ani. In na ce zan fassara alqur'ani da wannan, zan ta kuskure ciki, zan ta fassara ma'ana ga abin da Allah ke nihi, ni kuma ga abin da nake faɗa daban. Sai zanto maimakin in aza mutane musu daidai, ina aza su bisa bata. Allah ka tsare mu. To sai Allah ya ce ni
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Allah subhanahu wataala yake cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyarku tsakaninku bil batil, ta hanyar banza, ta hanyar haramun. Wa tudlu biha ila hukam, kuma ku je ku kai ƙara zuwa ga shugabanni game da wannan dukiyar. Litakulu fariqan min amwal nas, dan ku ci wani kaso daga dukiyar mutane, bil ismi, ta hanyar haram da zunubi, wa antum ta'lamun, kuma kuna sani. Wannan aya, hadisi ya tabbata ruwaya daga Ibn Abbas. Ibn Abbas yake cewa wannan ya tabbata ne game da mutanen da mutumin da ake bin shi bashi ko akwai haƙƙin wani kan shi, to wanda ke bin shi bashin talaka ne ko kuma baya da kowa ko kuma bai da hujja wadda zai ta bayyana mishi cewa ga abin yadda yake, a yi a an so mishi haƙƙin shi. Kai kuma wanda kana da hanya, kana ganin babba ne, sai ka yi sauri ka je ka samu shugabanni, ka nuna musu cewa wane zai kawo ƙara na da game da kaza, yana biya ta kaza, yana biya ta kaza, baya biya ta da komi, ka daɗe musu baki. Mun fahimta? Shine wa tudlu biha ilal hukam, ku yi sauri da wannan dukiye ta mutane da za ku ci, ku je ku samu shugabanni ku daɗe musu baki. Mun fahimta? To kaga wannan aya ba kamar yau aka saukar da ita, tun lokacin sahabbai, amma diba kamar yau aka saukar da ita. Yau ni ba ni da ƙarfi, ban da wanda zai kama, ban da dogon hannu, ban da wani, ban da wani, ina bin wani bashi, yana son ya cinye kuɗin, ba ya son ya bani su, sai ya sauri ya je ya kai ƙara na, ko kuma da na je na kai ƙara, dama ya riga ya kira. Da na zo, abin da za a nuna koma a ce a ɗaure ni, ni da ke da dukiya, ko kuma a ce in tayin ba mutane wuri. To Allah ke cewa kada ku ci dukiyar mutane ta hanyar haram. Ga dukiyan kun san ana bin ku ita, ga haƙƙin kun san haƙƙin wane ne, sai ku lallaba ku je ku ba shugabanni wani abu dan su daɗe muku, dan su daɗe mu wancan bawan Allah baki. Mun gane? Allah subhanahu wataala yake cewa lita'kulu fariqan min amwalin nas, dan ku ci wasu dukiya, wani kaso daga cikin dukiyar mutane, bil ismi, da zunubi. Kaga in aka halitta ma wannan dukiye, kai kana ganin cewa ka ci banza. Mun fahimta? To hadisi ya tabbata, hadisi daga cikin sahihaini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kuna zo mana da hukunci, yake cewa kuna zo mana in yi mutane guda biyu suna zo mana da hukunci, ɗaya yana da gaskiya, ɗaya bai da gaskiya, amma wanda bai da gaskiya ya hi daɗin baki, ya hi zaƙin murya, ya hi hikimomi cikin magana. Sai in ɗauki magana shi in ba wancan wanda ba da gaskiya, wanda ke da gaskiya sai in ba shi rashin gaskiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa to ni abin da ya bayyana muni ne na muku hukunci. Wanda ya san haƙƙin wani ne na bashi kuma ya san ba haƙƙin shi ba ne, to ya sani cewa na datso mashi wani kaso daga cikin wutar jahannama na bashi ya ci. To kaga wannan aya, hadisi ya fassara wannan aya. Annabi ke cewa abin da ke zo mishi shi zahiri ke zo mai, amma wannan bai da gaskiya, mai wanda ke da gaskiya baya da baki, bawan Allah bai san yadda za a yi maka bayani ba. Shi kuma wannan ya iya fasaha, ya san yadda za a hito maka da magana, yadda za ka ɗaukan magana suka ce shi ke da gaskiya. Ka yanke hukunci cewa wancan bai da gaskiya, kai kuma abin da ya zo maka kenan. Shi ma misali wancan, idan wancan alƙalin aka zo aka gaya mai, in an zo an daɗe mai baki, ka ganin wurin da wanda ya hukuncin da wanda ya ci kuɗin, kaga da hukuncin su ɗaya. Kamar da hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa shugabanni ko kuma alƙali mai yin hukunci guda uku ne. Akwai wanda ya san gaskiya sai ya hukunci da gaskiya. Akwai wanda bai san abin da zai ba, baya da ilimin hukuncin. To wannan idan ya hukunci, ya sani cewa ya batar da mutane, sannan kuma finnari, Annabi ke cewa dan wuta ne. Sannan wanda kuma bai sani ba, kuma bai nuna mutane bai sani ba, kuma ya hukunci da rashin sanin. Kaga wancan bai sani ba, ya san bai sani ba ne ya hukunci. To wannan kuma bai sani, bai nuna musu cewa bai sani ba. Annabi ke cewa na farkon nan wanda ya san gaskiya kuma ya aiki da gaskiya da ilimi, to wannan shi kaɗai ne ya tsira cikin masu yin hukunci. To kaga yanzu za a zo a kawo maka hukunci, abin da ya bayyana gare ka shine zaka hukunci. To ka sani cewa ɗayan uku ne kai, ko ka yi hukuncin cewa wannan shi ke da gaskiya kuma ga gaskiya shi, kai ba ka da gaskiya, da wannan shine ka tsira. Mun fahimta? Ko kuma ban sani ba, sai in ce ban sani ba.
Wannan hukuncin ya fi ƙarhi na, ya mana nauyi, ba ni iya ganewa, ban sai da za ni in wannan hukuncin ba. Mun fahimta? Ko kuma ban sani ba, na san ban sani ba, kuma ban tambaya kuma ne hukunci akan haka. To Allah ka tsare mu. Gina Allah subhanahu wataala ke cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyarku cikin dukiyar ƴan uwanku ta hanyar banza, ta hanya ba ta hanyar ƙwarai ba. Allah subhanahu wataala ya haramta mutum ya ci dukiyar da ba tashi ba. Mun fahimta? Allah ya ce ka abin nan dukiya tsakaninku haramun ne in dai ba ta hanyar kasuwanci ba. Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan, sai in kasuwanci ne, kasuwancin ma an taradin, sai da yarda. Mun fahimta? Kaga yanzu duk kasuwar da aka yi da mai saidawa da wanda ya sayi, idan babu yarda daga ɓangare ɗaya, wannan kasuwancin bai yi ba. Mun gane? Wannan ya zama cewa cin dukiya mutane ba tare da hanyar halal ba. In za mu kasuwa da kai, to sai na tambaye ka yarda, ni ma na yarda, kamar da Allah ke ce an taradin, ya zanto da yarda, kowa ya yarda. Mun fahimta? Sai Allah ya ce
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتي البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah subhanahu wataala yake cewa yas'alunaka an ahilla, sun kasance suna tambaya ku game da watanni. Kul, ka ce musu, hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, cewa an sanya su ne dan lokutan mutane, mutane su san lokaci kaza, watan kaza akai kaza, watan kaza akai kaza, wal Hajj, da kuma lokacin aikin haji. Walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, ba biyayya bace ba ka zuka ku riƙa shigo mai gida, in za ku shigo gida ku shigo ta baya ko ta saman katanga. Walakin albirra man ittaqa, cewa biyayya yana nan ga wanda yake yi dokokin Allah, ya ji tsoron Allah. Wa atul buyuta min abwabiha, in za ku shigowa ku shigo ta ƙohohi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, ko da kun ci kun zama cikin masu rabo. Hadisi ya tabbata zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suke tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai wannan watan yaya, menene hikima ciki, in za ya bullowa sai bullo dan ƙarami, ya ta girma ga tahiyar kwanakai, ya ta girma, ya ta girma, idan ya kai kwana 14 sai ya cika girman shi ya zanto babba. Sannan daga nan kuma ya riƙa tahiya yana sauka, yana sauka, har sai ya kai kuma ƙaramin shi kamar yadda ya sauka, kamar yadda ya hito. Sahabbai ke tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san ansa ba, sai ya shiru. Kai tsaye aya ta sauka cewa yas'alunaka an ahilla, suna tambaya ka game da watanni. Kul, ka ce musu, iya mawaqitu linnas wal Hajj, watanni an sa su ne dan a riƙa gane lokuta, mutane su riƙa gane lokutan su. To kaga wannan shine ake ce ma usulubul Hakim ga masu balaga. Usulubul Hakim, kai tambaya, maimakon a baka ansar da kai tambaya, in aka ga ansar ba ta da fa'ida an gaya ma ita, sai a baka ansar da kai za ka amfanuwa da ita. Nan sun tambayi girman wata, girman wata me za ka karuwa da shi, me za ya ƙara ka in ka san girman wata da karamta shi. Sai Allah ya ce an sanya watanni dan mutane su riƙa gane watan kaza ya kama, in kana son ka yi bukatunka, wani da wata kaza, mace mai juna biyu wata kaza ne take da shi yau, wanda ke da jinin al'ada watanta ya kama wanda za ta kaza. To kaga sai Allah ya ba su, ya saukar da bayani wanda kai zaka karuwa da shi. Amma an gaya maka cewa wata yana girma yana karamta, menene za ka karuwa da shi a cikin addininka? Sai Allah yake cewa qul hiya mawaqitu lin-nasi, an sanya wannan watanni dan su zanto lokuta ne na mutane. Da watanni ne muke gane cewa wane watan shi kaza da aihuwa, wance tsora wata kaza ta gama al'adarta, wai ta gama iddarta, wance watan ta kaza juna biyu da ke jikinta watan shi kaza. Da watanni ne, inda ba watanni ba a gane komi. Mun fahimta? Sai Allah ya sanya watanni da a riƙa ganiya da watannin, kuma in watanni suka cika 12 kuma sai a gane shekara ta yi, wane ya shekara daidai, wane nan kwana shekarar shi kaza. Da wannan watanni ne Allah subhanahu wataala ke da ya sanya mana muke gane watan ka kaza, shekarar ka kaza, da abubuwan da kuma muke so in za a wata sabga sai mu sa watan kaza. Shine mawaqitu linnas wal hajji.
Sannan kuma da watan ne za mu ganowa cewa watan aiki hajji ya kama, watan aiki hajji ya kusa, watan aiki hajji ya wuce. Mun fahimta? Allah ke cewa walaysal birru bi an ta'tul buyut min zuhuriha. Wannan ma wannan fakara hadisi ya tabbata zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun kasance in sun yi balaguro, in suka dawo ba su san su biyo ta ƙofa, wani sai ya biyo ta katanga, wani ya biyo ta saman ɗaki ya duro gidan shi. Menene hikima? Allahu alam. Su suka san me yasa suke yin wannan. Mutum in ya dawo daga balaguro ya daɗe, ba ya biyo wata ƙofa gidan shi a gan shiga ya shiga, a sai dai ya biyo ta wani wuri. Wasu malaman masu tafsiri suka ce a can ne dan kaka biyo ta ƙofa saboda wani abu ya same ka ko kai ya same ka. Kaga wannan ko ai bai alaka da sahabbai ba. Mun fahimta? Wanda ke kusa da ki suna jin kamshin annabta, a gansu suna canhi, ba ni bi tauri kaza dan kada abu kaza ya same ni. Mun fahimta? To kaga wannan fahimtar su ce, amma menene yasa sahabbai ke wannan? Allahu a'lam. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah ke cewa walaysa albirru bi an ta'tul buyut min zuhuriha. Ba wata biyayya bace ba, ba doka bace ba in zaka shiga gidanka ka biyo ta sama, ka duro ta gida, ta katanga in zaka shiga gidanka, ko kuma ka biyo ta kurɗi. Mun gane? Walakin albirra man taqa, abubuwan da ke sa biyayya su ke sa mutum ya ji tsoron Allah. Mun zano can wurin abubuwa laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib har zuwa ƙarshen aya. Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Wa'anda suka yi wa'ancan abubuwan gaba ɗayan su, su ne suka gaskantar da shari'a Allah, suka gaskantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ulaika humul muttaqun, su ne masu tsoron Allah. Kaga nan sai Allah ya ƙara mamata aya ce su ne wa'anda ke jin tsoron Allah. Wanda ya kiyaye dokokin Allah shine ke jin tsoron Allah. Walakin albirra man ittaqa, mai biyayya, cikakken mai biyayya shine ya ji tsoron Allah. Ashe duk wanda ya zano wa'ancan abubuwan da muka zano satin da ya wuce, to shine mai tsoron Allah. Ulaika allazina taqaw. To nan kuma laysal walakin albirra man ittaqa. Allah ke cewa atul buyuta min abwabiha, ku biyo ko in za ku shiga gidajenku ku biyo ta kowa, ba sai ka bi ta kurɗe ba, ba sai ka bi ta katanga ba. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, ko da kun shiga ko kun zanto cikin masu rabauta wanda Allah zai musu rabo ranar alkiyama. Sai Allah ce
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Da lokaci ina ga ya ja nan za mu ya kamata mu tsaya. Insha Allah sai dai sati mai zuwa mu tashi daga wannan aya. Idan akwai tambaya sai ya tambaya, in babu tambaya sai mu rihe da addu'a. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladashi, abin da muka faɗa da kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka mu ikon akan komai. Allahumma ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma innaka ala kulli shay'in qadir, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.